Ce fiyayyar al'ummar da aka fitar da ita domin mutane. Kuna umarni da kyakkyawan abu, kuna hana mummuna, kuna kuma yin imani da Allah. Sabanin al'ummomin da suka gabata waɗanda ba su ɗauki umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna wani abin a zo a gani cikin al'umma ba. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi fice ne da wannan. Don haka babu wata al'ummar da take da 'yan hisba sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suke da 'yan hisba. Haka hisba sifa ce ta wannan al'umma. Amma Banu Isra'il sun zanto sun yi watsi da wannan, duk da cewa sifa ce ta annabawansu, duka annabawan Allah sun zo da wannan sifa ta umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, amma al'ummominsu suka yi watsi da wannan. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Ci sun kasance ba sa hana junansu mummunan aiki da za su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da cewa ɗayansu zai ga mutum yana yi ba daidai ba, ya hana shi ya ƙi hannuwa, amma wannan ba zai hana gobe ka gansu tare suna cin abinci, suna sha, suna shewa a tsakaninsu ba, baya jin komai dan wannan mutum bai bar abin da yake mara kyau ba. Shi ba zai iya watsi da shi ya ƙaurace masa ba, zai iya zama da shi kamar babu wani abu da yake faruwa daga wannan mutum mara kyau. To wannan ba sifa ce ta wannan al'umma ba. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi fice daga sauran al'ummomi saboda sifantuwa da ta yi da sifar yaƙi da mummunan abu mara kyau da kuma umarni da kwaɗaitarwa akan kyakkyawan abu. Ashe kaga wannan aiki na hisba wani abu ne da ya kamata kowace al'umma ta ɗauke shi da muhimmanci. Manyan gari, shugabanni, hukumomi su ba shi gudunmawa sosai, domin da shi ne Allah yake tsare al'umma. Rashinsa a cikin al'umma yana jawowa Allah subhanahu wata'ala ya dirtse wannan al'umma duka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ko dai ku hana mummuna, ku yi umarni da kyakkyawa, ku hana mummuna, ko Allah ya aiko azabar da za ku yi ta addu'a Allah ki karɓa. Saboda haka aka ce babu masu umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna a cikin al'umma, to wannan al'umma addu'a ta ba inda take zuwa. Ashe kaga aikin da malamai suke yi na wa'azi da karantarwa da tunatarwa da faɗakarwa da huɗubobi da shirye-shiryen da suke gudanarwa, suke gabatarwa a kafofin watsa labarai, duka wani abu ne da yake bawa al'umma kariya daga azabar Allah. Amma ba don haka ba, in azabar Allah ta zo to ba za ta rage kowa da kowa ba. Haka nan aikin da 'yan hisba za su yi na tsawatarwa da jan kunne akan abin da ake ba daidai ba, su kuma nuna abin da ya dace a yi, shi ma wannan duka wata garkuwa ce da kariya da Allah yake wa al'umma.